Ku danna subscribe kamar haka domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kana sannan ku je ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku akan kari da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga labaran duniya da ɗumi su. Gwamnatin Katsina ta tura karnuka gadin makarantun jihar. Gwamnatin jihar Katsina ta amince da tura karnuka gadin makarantun kwanan jihar domin taimakawa jami'an tsaro wajen daƙile 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Kwamishinan ilimin jihar, Dr. Badamasi Charanchi, ya bayyana cewa gwamnatin ta yanke shawarar haka ne domin ƙarfafa matakan tsaro a makarantun kwanan jihar. Rahoton The Nation. Ya ce an ba mu shawarar tura karnuka kowace makaranta saboda suna da horaswa na gano wani mai yunkurin kutse fiye da ɗan adam. Waɗannan karnukan idan aka tura su za su ankarar ɗalibai da sauran jami'an tsaro idan wasu 'yan bindiga na ƙoƙarin zuwa. Jami'an tsaro ne suke ba mu wannan shawara, kuma mun yanke shawarar gaggauta amfani da shi saboda halin rashin tsaro da muke ciki. Ko ofishin 'yan sanda da gidajen masu kuɗi akwai karnuka domin tabbatar da tsaro. Gwamnatin Katsina ta tura karnuka gadin makarantun jihar. Gwamna Bello Masari ya ce gwamnatinsa za ta ƙarfafa matakan tsaro a makarantun kwana kafin sake buɗe su. Za ku tuna cewa a bara 'yan bindiga suka tarar makarantar sakandaren Kankara, inda suka yi awon gabar ɗalibai 342. To kar ku manta dai, kar ku sha'afa. Kuna tare da mai karanto muku labaran ne a tashar Bahausa TV YouTube channel Gaskiya Ta Fi Kwabo. Kuna iya zuwa shashin comment domin bayyana ra'ayoyinku ko yin tsokaci game da labaran da kuka ji da rahotanni. Mun gode.